نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Caza ya kawo caza. صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi kenan, muna 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4, wato shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a wannan majalisin mai albarka mai suna Mu'assasatu Uwais al-Qarni Lidirasatil Islamiyya da ke da mazaunin shi a Kantaro, unguwar Rogo, Sokoto. Majalisin da muka saba gabatar da karatutuka na addinin Musulunci, kuma majalisin da muke gabatar da wato daura ta Ramadan a cikinsa a duk sati, ma'ana Asabar da Lahadi. Wannan zaman na ranar Lahadi na yau, insha Allah, ina ganin shine zamanmu na uku ko, insha Allah, da fara wannan daura. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagoranci. Eh, ok, wannan shine zama na huɗu ko? Masha Allah. Kamar yadda aka bani maudu'i, maudu'i na shine Mustalahul Hadis lil Usaimin, wato Mustalahul Hadis wallafar babban malami Muhammad Salih Al Usaimin, wanda satin da ya gabata mun karanto 'yan waɗansu shafuka a cikin littafin, wato waɗanda malamin ya ruhe da su, su ne shafuka na ƙarshe da ya kawo magana akan adabul alim wal muta'allim, wato ladubban malami da kuma mai neman sani. Ya kawo ladubba waɗanda malami da maɗalibi sun yi tarayya a kansu, sannan ya kawo ladubba waɗanda kowanne ya keɓanta da su. Mun riga mun karanto su, wanda insha Allahu a wannan satin za mu fara karatu daga farkon littafin insha Allah. Sai dai kafin fara karatun, ma'ana shiga cikin littafin kai tsaye, zan yi amfani da minti 5 ko 10 domin in yi makaratun mu shimfiɗa, wanda shimfiɗan za ta kasance ga kaina da duk sauran 'yan uwana malamai da za su, wato 'yan uwana malamai da za su gabatar da ko kuma suke gabatar da wato ainihin wannan daura ɗin. Wannan za ta zamo shimfiɗa gare mu ga baki ɗayanmu, kuma shimfiɗa ce mai matuƙar muhimmanci. Zan yi amfani da minti 5 ko abin da ya kama da wannan in yi wannan shimfiɗar, sannan daga bisani sai mu faɗa cikin littafin. Shimfiɗar da nake so in yi ma kaina, ni mai gabatar da wannan daura ɗin a irin yau, da ku 'yan uwana ɗalibai da suke saurare, da sauran ma malaman da za su gabatar da daura ɗin, game da abin da ya shafi ikhlas, wato tsalkake niyya. Duk abin da muke yi, mu yi ƙoƙarin tsalkake niyyar mu wajen gabatar da shi. Duk wani al'amari wanda ake neman yardar Allah a cikin shi, ake neman dacewar Allah a cikin shi, ake neman samun lada da muwafaka a wurin Allah a wurin shi, to in za mu yi shi, tun kafin fara shi mu tsalkake niyyar mu wajen yin shi. Me ake kira ikhlasi? Al-ikhlas Allah tatlubu ala amalika shahidan, Allah tatlubu ala amalika shahidan illa Allah. Shine kada ka neman ma aikin ka wani mai shaida in ba Allah ba.
Duk wani aiki da kake yi na neman lada ko kake so ka yi na neman lada, to kar ka nemi wanda zai shaida wannan aikin ko zai ga wannan aikin in ba Allah ba. Saboda manufarka ita ce don Allah kake yi, shi kake son ya gani kuma ya sani, don sakamako da za a baka wurin shi yake. To ikhlasi shine kada ka neman ma aikin ka mai shaida in ba Allah ba. Wa iza dawama alaihi al-insan razaqahu Allahu al-hikma. Idan mutum ya dage da hakan ko, to lalle Allah zai azurta shi da hikima. Idan ka dage da yin ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanka, Allah kawai kake nufi da su, shi kake so ya sani ya gani, to Allah zai azurta ka da hikima. Alhikima ay al-ilm, al-ilm nafi'. Malamai suka ce wal mukhlis man yaktumu hasanatuhu kama yaktumu sayyi'atihi. Mai ikhlasi shine wanda yake ɓoye kyawawan ayyukan shi kamar yadda yake ɓoye munanan ayyukan shi. Ai lokacin da mutum yake aikin banza, aikin da baya da kyau, ɓoyewa yake yi, kamar yadda wani hadisi da Imamun Nawawi ya ruwaito ya mana ishara a kai, ko hadisin da ke cewa albirru husnul khuluq wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Ashe mummunan aiki kana kyamar mutane su gan shi. To shi mai ikhlasi shine wanda yake ɓoye kyawawan ayyukan shi, ba munanan kawai yake ɓoye ma mutane ba, har kyawawan ayyukan shi ɓoyewa yake yi daga mutane kamar yadda yake ɓoye munanan ayyukan shi. Wa man shahada fi ikhlasihi al-ikhlas fa inna ikhlasahu yahtaju ila ikhlas. Duk wanda ya neman ma ikhlasin shi shaida, abu ne kake ganin ka tsalkake niyya akan shi, sai kan nemi amma wani ya gani, kaga shine ka nemi shaida ga ikhlasin ka. To ikhlasin nan naka shi ma yana da buƙata zuwa ga ikhlasi. Abu ne zaka gabatar don Allah, ka tsalkake niyya kai ga naka gani, amma kana son wani ya gani ko ya jiya. To wannan ikhlasin da kai bai yi ba, saboda mi? A daidai wannan lokacin ikhlasin naka yana buƙatar shi ma ikhlasi. An gane wannan ko? Wa'annan ta'arifat idan mutum ya duba Silsilatu A'malul Qulub na shehin malami Muhammad Salih Al-Munajjid, shahi na 29 zai gansu. Sannan abu na biyu, yana da kyau mu san cewa al-ikhlas min asbabin najat fil akhirah. Shi ikhlasi yana daga cikin sabubba na samun kuɓuta, na samun tsira a ranar lahira. Idan mutum ya tsalkake, yana tsalkake ayyukan shi, duk abin da zai yana tsalkake niyyar shi, to yana daga cikin sabubban da zai sa ka samu kuɓuta, ka samu tsira a ranar alkiyama, wanda dukkaninmu nan ita ce fatanmu. Imamu Ahmad, Allah ya yi mishi rahama, ya ruwaici hadisi a cikin littafin shi Musnadu Ahmad, hadisi na 17,570. Imamu Tirmizi shi ma a cikin sunan nashi ya fitar da hadisin, hadisi mai lamba 2325 a cikin Kitabu Zuhud. Ibn Majah a cikin as-sunan nashi shi ma ya fitar da hadisin, hadisi na 4228, shi ma a cikin Kitabu Zuhud. Kuma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami', hadisi na 3304, na 334. Hadisin shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamad duniya li arba'i nafarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ta mutane guda huɗu ce. Duniya wato mutane huɗu su suke da rabo a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lisaho su. Wanda yake da babban matsayi cikinsu shine Annabi ya fara kawowa, shine wanda yake Allah ya bashi ilimi, sannan kuma ya bashi dukiya, yana fidda haƙƙin Allah da wannan dukiyar da Allah ya bashi. Ilimin nan yana aiki da shi kuma yana karantarwa da shi. To wannan shine yake da babbar daraja, ga kuɗi ga ilimi, sannan ga ba da ilimin, sannan ga kuma ba da dukiyar. Na biyu shine wanda aka azurta shi da ilimi babu dukiya, ga zunzurutun ilimi amma babu kuɗi, sai dai yana da niyya mai kyau, yana cewa inda ina da dukiyar wane, to lallai da na rinka aiki irin na wane, ciyar wannan da na ga yana yi, sadakan nan da yake yawan yi, aikin alkhairin nan da yake yi, da ina da irin dukiyar shi da na yi irin yadda yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi wannan lada te guda da mai kuɗin can da accin yana sadaka, saboda kyakkyawan niyya ce, ladar su guda. Annabi yake cewa fil ajr sawa, daidai suke ga lada. Duk ladar da aka ba wancan In ko mutum tiriliyan ya ciyar ko ya ba zakka ko ya ba sadaka, sai an bashi ladar, sai an bashi irin wannan ladar saboda kyakkyawan niyyar da an gare. Saboda mi? Innamal a'mal bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ko kuma ai dama hadisi ya tabbatar muna wani hadisi cewa faman hamma bi hasanatin ko falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan. Mutum ne ya yi nuhin aikata kyakkyawan aiki bai samu aikata shi ba, to Allah zai ba shi ladar aikata wannan kyakkyawan aikin saboda kyakkyawan niyyar shi. So kaga kenan ashe ana son ko da yaushe mutum in zai yi niyya ya kasance yana da kyakkyawan niyya. To abin da ake buƙata, duk abin da za ka yi wanda kake neman yarda Allah akan shi, kake neman lada a wurin Allah, kakka damu da mutane su gan shi, kakka damu da mutane sai sun ji ka lokacin da kake yin wannan abun ko kuma sun ganka. Kai dai ka tsalkake niyyarka kuma ka yi iyakar ƙoƙarinka wajen ɓoye shi kada ya fito. Sai dai in Allah shi da kanshi cikin hikimar shi da baiwar shi ya bayyana da wannan abun, baya da ka iya. Saboda an samu waɗansu asuwar, waɗansu surori, waɗansu wato misalai daga magabata na gari da suke ɓoye kyawawan ayyukansu daga wato matayensu da kuma iyalansu. Suwarun min ikhfa'il a'mal as-saliha anil ahli waz zawjat li ba'd salaf. An samu waɗansu magabata suna ɓoye kyawawan ayyukansu ga matansu da ɗiyansu. Ka ku ga babu waɗanda suka yi kusanci da kai irin iyalanka, to suna ɓoye kyawawan ayyukansu ma ga iyalansu. Misali, akwai wani bawan Allah da yake yi ma matar shi dabara, ya yi mata wayo, suna cikin gado, suna bisa gado kwanci, suna cikin mayafi guda, ya yi mata wayo irin wayon da babba yake ma ƙarami, irin wayon da uwa take ma ɗanta, sai mata wayo ya fito daga cikin zanin nan ya sauko gadon nan ya je ya yi ƙiyamun laili ba tare da ta san ya yi ƙiyamun laili ba, saboda ni har ita bai son ta sani. Kaga iyakar ikhlasi kenan, matarka ma ba ta son kaga aikin da za ka yi na don Allah, balle wani na waje. Akwai wani bawan Allah da ake kira Dawud bin Abi Hindi, shi ma an yi samu ruwaya ya yi azumin shekara 40. Shekara 40 matar shi bata sani ba. Azumin shekara 40 ya yi na nafila, amma matar shi bata san ya yi koda kwara guda ba. Ya yake yi? Da sahe za ta sa mishi abincin shi a kula ko a kwano, sai ya fita da shi wurin aiki. Abin da take ɗauka sai ya isa wurin aiki sannan zai karya, saboda mi? Kula da aiki kada ya je a makare. Shi ko yana fitowa waje sai ba almajiri abincin, saboda ya tashi da azumin shi. Can zuwa yamma, zuwa dare ya dawo gida, sai ya ci abincin dare tare da su. Shi kuma wannan lokacin abincin buɗe baki ne, su kuma suna ɗaukar abincin dare ne ya ci. Haka ya kama yi har sai da ya yi azumin nafila shekara 40, mata shi bata sani ba. Kaga wannan ya kai makura wajen ikhlasi kenan. Abu Nu'aym a cikin Alhiliya shi yayi wannan ruwaya, juz'i na 3 shahi na 94. Haka an samu ɗaya daga cikin almajiran Sheikh bin Baz, sanannen malamin nan, ya ce masa, wato shi ɗaya daga cikin almajiran shi Sheikh bin Baz sai ya shigo ya kawo mashi ziyara. Ko da ya zo ya tarar da Sheikh bin Baz yana karatu, yana karanta Alƙur'ani, yana karanta Alƙur'ani, sai ya ga yana kuka. Sai bin Baz hankalin shi ya tashi, ga wani ya ga kuka ne na don Allah, kar ya ta shigo ciki. Sai ya ce ma ɗalibin gana shi, ina ja maka kunne, kar ka kuskura ka ba kowa labarin kukan ga da kaga yana yi, don ka ladata ta lalace. Ya ja mishi kunne. To mu ka kaddara inda irin muna aiki da nan sai an yi bidiyo ɗin ne, ai posting ko an nuna ga gashi nan saboda imani da takawa. Haka nan wani magabaci ya shigo ma wani bawan Allah, wato wani magabaci ne, sai almajirin shi ya shigo wurin shi. Ko da almajirin nan ya shigo wurin shi, sai ya tarar da shi, shi ma yana hawaye. Ashe lokacin karatun Ƙur'ani ne yake, yana jin shigowar wani sai ya yi sauri ya rufe Ƙur'anin. To lokacin ko da wannan yake shigowa yana cikin yin kuka, Sai ya sauri ya rufe Qur'ani, sai ya janyo hankicif ɗin shi cikin aljihu, sai ya dinga sa hankicif yana goge idanun shi, yana sharo majina cikin hancin shi, yana cewa, "Kai, muran nan ta muran nan tana damuna, muran nan tana damuna," saboda ya ɗauki hankalin shi wannan da ya shigo, kar ya gane kukan don Allah na ya kai. Ku diba ku gani irin yadda magabata suke ɓoyon ayyukansu na gari. Idan ka kwatanta da halinmu na yau, sai abun ya baka haushi, ya baka mamaki, sai ka ga muna ta lalata ayyukanmu. To shi yasa malamai suka ce, wa man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, wa man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu. Duk wanda ya ɓoye ayyukan shi na ɓoye, to Allah shi ko zai gyara mishi. Duk wanda ya gyara ayyukan shi na ɓoye, to Allah zai gyara mishi ayyukan shi na bayyane. Aikinka da kake yi a asirce, a ɓoye, sai ka kyautata shi, ka yi shi da kyau, kasancewa ka san Allah yana ganin ka, to Allah zai gyara maka wanda kake yi bayyane, shi ma ya sa don shi za ka yi. Wa man aslaha ma bainahu wa ma bain Allah, duk wanda ko ya gyara abin da ke tsakanin shi da Allah, aslaha Allahu ma bainahu wa ma bainan nas, shi ko Allah zai gyara abin da ke tsakanin shi da mutane. Wa ma asarra ahadan sariratan illa aqharaha Allahu fi safahati wajhihi wa faltati lisanihi. Babu wani mutum da zai ɓoye aikin shi na ibada ko aikin shi na neman lada, face Allah ya tsalkake shi a dalilin wannan aikin da ya ɓoye, ya tsalkake wato shafin huskan shi, kwarjini da haske na ikhlasi zai fito, Allah zai bayyanar da shi a fuskar shi, kuma za a ji ɗanɗanon abin nan a halshen shi yana fitowa. Imam Makhul, Allah ya mishi rahama, yake cewa ma akhlasa abdun qattu 40 yawman illa tahurat yanabi'ul hikmatu min qalbihi ala lisanihi. Makhul yake cewa babu bawa ba zai tsalkake aikin shi ba da ɗai ya samu kwana 40 yana tsalkake aikin shi, a samu ko da aiki guda ne yana tsalkake shi don Allah ɗaya yake yin shi, yana ɓoye shi, bai son abin nan ya bayyana, face Allah ya tsalkakar da, wato ainihin ya tsalkakar da zuciyar shi, sannan ya fitar da alamu na hikima a huskar shi. Alamun nan na hikima da zai fitar a huskar shi da za su rinka fitowa ta ƙarƙashin harshen shi, kwarjini na huska za a dinga samu, sannan za a dinga jin harshen shi yana fitowa da kalamai na hikima waɗanda suke fitowa daga cikin zuciyar shi, saboda zuciya ita ce jaka, nan ake ɓoye al'amura. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin wato ainihin Madarijus Salikin, Adda'u wad-Dawa, yake cewa al-qulubu kal-qudur taghli bima fiha. Yace zukata kamar tukunyoyi ne da aka ɗora bisa wuta, suna tafarfasa da abin da ke cikinsu. Wa alsinatuha magharifuha, abin da at halussan zuciyoyin nan su ne wato marafansu. Idan tukunya ta dinga tafasa, idan marfi yana tare da ita, kaga marfin zai hana ma abin da ke cikin tukunyan nan ya fito ko? To haka nan zukata suke, kamar tukunyoyi ne, halussa su ne marafansu. Don haka idan kana son ka ji ɗanɗanon abin da ke cikin zuciyar mutum, saurari maganar da zai yi. Fa inna lisanahu yaghtarifu laka ma fi qalbihi. Halshen shi zai ɗebo maka abin da a cikin zuciya ce, abin nan da ya faɗi, yake faɗi cikin zuciyar shi ma shine. To Allah ya sa mu dace. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura. Wannan magana ta Makhul tana cikin Madarijus Salikin, juz'i na 2, shahi na 29. Sannan warada an ba'd salaf annahum kanu yazharuna ba'd a'malihim ash-sharifa liqtada bihim. Ya tuzgo daga waɗansu magabata cewa sun kasance suna bayyanar da sashen waɗansu ayyukansu masu daraja domin a yi koyi da su. Kama qala ba'dhum li ahlihi, kamar yadda aka samu wani magabaci ya ce ma iyalan shi hina al-ihtidar, lokacin da mutuwa ta zo mishi, ya tattara iyalan shi gabaki ɗaya ce, "Ku zauna, zan muku wasiya. La tabku alayya fa inni ma lafaztu sayyi'atan munzu aslamtu. Ina muku wasiya, ku yi ma Allah kar ku yi min kuka in nin mutu, domin ni wallahi tun sadda nin musulunta ban taɓa faɗin mummunar kalma ko guda guda ɗaya ba. Tun da nin musulunta ban taɓa faɗin wata mummunar kalma a bakina ba, don haka kar ku yi kuka a gare ni." Kaga nan ya bayyanar da wani kyakkyawan aikin shi na ɓoye, kuma aiki mai girma don a yi koyi da shi.
To irin wannan babu laifi akan shi. Wannan magana tana cikin Silsilatu A'malul Qulub, shahi na 31. Haka nan Abubakar bin Ayyash ya ce ma ɗan shi, ya bunayya, iyyaka an ta'asullaha fi hazihi al-ghurfa. Ya kira yaron shi ya ce, ina ja maka kunne, kar ka kuskura ka saba ma Allah cikin ɗakin nan nawa, ko bayan raina, ko ina da rai ko ban da rai, kar ka kuskura ka saba ma Allah cikin wannan ɗakin. Don ga wani sirri zan gaya maka, fa inni khatamtu alqur'ana fiha 12,000 khatma. Domin cikin ɗakin nan na sabke ƙur'ani sau 12,000. Na sabke ƙur'ani sau 12,000 ciki ne. Don haka kakka kuskura kai sabon Allah ciki ne. Babu abin da nake cikin ɗakin nan in ba bautar Allah ba, in ba abu ne mai kyau ba. Wannan magana tana cikin Mukhtasar Minhajul Qasidin, shahi na 224. Kaga kenan ba laihi ba ne ka bayyana ma wani babban almajirinka ko wani ɗanka ko wasu iyalanka sashe na wasu ayyukanka, ba duka ba. Don me? Kana da manufa mai kyau, ka yi su da ikhlasi, amma fatar ka su yi koyi da kai, wannan ba laihi ba ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula da wannan, sannan mu tsoraci riya. Wato rashin ikhlasi dama abin da ake kishiyar shi shine wato riya. Duk lokacin da aiki ba a samu ikhlasi gare shi ba, to riya za ta biyo baya. Riya ita kuma babu abin da ya kai ta bala'i, don in ka cire shirka to babu abin da wato ya kai ainihin wato girman riya. Don riya ita ka canya ayyuka ga baki ɗaya, ka kwashe shekaru kana aiki, kana ganin don Allah kake yi, amma sai ta lalata maka aiki. Abi Huraira, Imam Muslim ya ruwaito hadisi shi da Nasa'i, hadisin Abi Huraira. Hadisin nan sananne mashahuri na Abi Huraira, da ya zo zai bawa wani labarin wannan hadisin, Abi Huraira sai da ya suma uku kahin ya bashi wannan labarin wannan hadisin. Ya ce, zan baka labarin wani hadisi da na ji shi da kunne na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buɗe bakin shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai Abu Huraira ya suma saboda tunanin bala'in da ke cikin wannan hadisin. Ya farfado ya ce, bari in sake baka labarin hadisin ga da ban baka ba ɗazu. Yana buɗe baki zai fara bashi labarin shi, sai a sumar da shi saboda tunanin abin da ke cikin bala'in da ke cikin hadisin. Daga ƙarshe dai Allah ya taimake shi, ga suma na uku da ya tashi sai ya ce, ya fara bashi, inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati rajulun istashhada. Mutum na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da za a wato fara yi hukunci ranar alkiyama, mutumin da ya nemi shahada don Allah. Ya nemi shahada, ya je ya yaƙi, ya buga aka buga, ya sara aka sara, har ya mutu. Ranar alkiyama Allah ya tsayar da shi, mai kai? Ya ce, ya Allah, na yi amfani da jarumtata da ƙarhina, na yi yaƙi don ka. Sai Allah ya ce, ƙarya kake yi, ba don ni ka yi ba, ka yi don a ce wani jarumi ne, wane kaza kaza ne, kuma shi kenan baka da sakamako wurina. To inda muhallin shahid yake na biyu, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu al-Qur'an. Mutumin da Allah ya bashi dama ya nemi ilimi, ya samu ilimi, ya bashi fahimtar Alqur'ani, sai zo Ubangiji ya tambaye shi, ya kai da ilimin da na baka, Qur'anin da na baka? Sai ce, ya Ubangiji, na yi aiki da wannan ilimin, na nemi ilimin nan kuma na karantar dare da yini, na karanta Alqur'ani, na karantar da Alqur'ani don ka. Sai Allah ya ce, a'a, don ni ɗin nan cire ta. Na yadda ka samu ilimin, ka yi karantarwar, ka koyar da Qur'anin, amma don ni cire ta, ita babu ta, ba don ni kai ba. Don haka baka da sakamako a wurina. Kaga wannan na biyu malami kenan. Malami su ne farkon makamashin wuta ranar alkiyama, wa'annan guda uku. Na uku, mutumin da wasu Allahu alaihi wa bahu min asnafil mali kullihi, mutumin da Allah ya buɗa mai, ya bashi lelwa, ya bashi dangoga na dukiya, yana ciyarwa. Ranar alkiyama sai Ubangiji ya ce, ni kawai da wannan dukiyar da na baka? Ya ce, ya Ubangiji, na ciyar, na ba da zakka, na ba da sadaka, na taimaki kaza, na gina makaranta, na gina rijiya don ka. Sai Allah ya ce, ba don da kai ba, baka da lada wurina. Wa'annan mutanen guda uku su ne farkon wa'anda wutar jahannama za ta fara karyawa da su. Kun ga daga cikinsu akwai mallami, akwai masani, akwai mahaddaci Qur'ani wanda ba don Allah manufar shi take ba, akwai malami wanda ya nemi ilimin amma babu ikhlasi tare da shi. To Allah ya agaje mu. Kun ga akwai firgici da tashi hankali a cikin wannan hadisin. Akwai hadisin Ubayy bin Ka'ab wanda hadisi ne hasanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, faman amila minhum amala al-akhirati lid-dunya lam yakun lahu fil akhirati nasibun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya aikata aiki na lahira cikin su mutane, aiki na lahira ne ya aikata shi amma don ya samu duniya, to lam yakun lahu fil akhirati nasibun, baya da wani sakamako a ranar lahira.
Aikin da ake neman samun yarda Allah a wurin shi, ake neman samun dacewar Allah a samu lada wurin shi, kai ka yi shi don ka samu duniya, to baka da wani rabo ga Allah ranar alkiyama. Wannan aikin da ka yi shikenan ya tafi haba'an mansura, ya tafi, baka da wata lada tare da kai. An samu hadisi kuma daga Rabi' bin Abdurrahman bin Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma ya karɓo hadisin daga baban shi, shi kuma baban shi ya karɓo daga kakan shi. Ya ce, kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu natazakaru al-masih ad-dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muna wata rana, sai ya ce muna muna tattaunawa game da al-masih ad-dajjal. Qala, sai annabi ya ce, qala, sai ya ce, qulna, qala, sai ya ce, fa qala, sai annabi ya ce, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Shin kuna son in baku labarin abin da yafi na fi ji muku tsoro bisa ga masihu dajjal? Qala, ya ce, qulna bala, muka ce eh ya Rasulullah, muna so. Fa qala, sai annabi ya ce, ashirkul khafi, boyayyar shirka. Boyayyar shirka, mecece boyayyar shirka? A riya, kayi aiki don mutane su gani, kayi aiki don mutane su jiya, aikin da ake neman sakamakon shi wurin Allah. Annabi yake cewa an ya qumar rajul yusalli. In ba ku san karamar shirka ba ko kuma boyayyar shirka, shine an ya qumar rajul yusalli, mutum ya miƙe yana sallah, fa yuzayyinu salatahu, ya kyautata sallar shi, ruku'i mai kyau, tun daga tsayuwar dai ba laihi, ga karatu mai daɗi, ga ruku'i mai kyau, sujada ma haka. Fa yuzayyinu salatu, ya kyautata sallar shi, lima yara min nazarin rajulin, amma saboda ga wani nan ya gani gehe yana kallon shi, don haka bari ya gyara sallar, yayi kalkala, yayi kalkala sugura da kubura, yayi mi duk, ya gyara murya shi, yayi karatu mai kyau, don mi? Ga wani nan gehe yana kallon shi, dan ya ce ya iya. Ashirkul khafi kenan, ɓoye shirka. Allah ya kare mu daga irin wannan shirkat. To wannan kun ga akwai bala'i a cikin shi, wanda hadisin Sa'id bin Abi Fudala, wanda ke hadisi ne hasanin, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza jama'a Allahu al-awwalina wal akharina li yawmil qiyamati nada munada. In Allah ya tattara mutanen ƙarshe da na farko ranar alkiyama, mai yekuwa zai yekuwa, sai ya ce man kana ashraka fi amalihi lillahi ahadan, duk wanda ya san yayi tarayya da wani Allah cikin aikin shi, to falyatlub sawabahu indahu, ya je wajen wannan da ya hada yayi tarayya da shi da Allah a cikin wannan aikin nashi, ya je wurin shi ya nemo ladar shi. Fa inni agna shuraka ana shirk, domin ni na wadaci mushrikai daga shirkar da suke yi da ni. Ranar alkiyama aikin nan da kai don ajiya ko kai don a gani, sai Allah ya ce tahi wajen wa'annan da kai don su jiya ko su gani ka nemo ladar ka, ni babu lada wuri na, zamo da mi ka shigo da wani na a cikin wannan aikin. Wanda yake hadisi ne wanda Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne kuma wanda yake hasanun. Don haka lallai sai mun yi ƙoƙarin kiyayewa, wato mun yi taka tsantsan, mun kai makura ga wato abinda ya shafi ikhlasi. Lallai duk lokacin, duk aikin da muke yi, to mu tabbatar da cewa don Allah muke yin shi, kuma sakamakon muke nema wurin Allah akan shi, ba sakamako na mutane ba. Sannan mu yi ƙoƙari, mu yi iyakar ƙoƙarin mu wajen ɓoye wannan aikin, sai dai idan Allah shi da kanshi ya bayyanar da shi. An gane wannan ko? Saboda ni yau babu abin da ke canya ayyukan mu irin ikhlas. Sai zan mutum sai ya ta lissahi, ya kwashe shekaru yana aikin ibada, yana kaza, yana kaza, amma bai san wannan aikin lalatacce ne, bai da lada wurin Allah. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shin kuna son baku waɗanda suka fi hasara, waɗanda suka fi hasara ayyuka? Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda ƙoƙarin su ya lalace, suka batar da ƙoƙarin su a cikin rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma tare da suna ganin cewa suna aikata aiki mai kyau, yayi tafsiri, yayi karantarwa, yayi kaza, ya ba da tallafi, ya ba da kaza, yana ganin ya tattara ayyuka masu kyau, amma ko da za a je ranar alkiyama bai da lada. Saboda mi? Riya ta shigo cikin aikin. Ita kuma riya in ta shigo cikin aiki, duk tulin aiki, duk yawa ne, lalace shi ta kai gabaki ɗaya, ta tagargaza shi ko ta lalace aikin gaba ɗaya, sai aikin ya lalace. An gane wannan ko? To halin da muke ciki a yau kenan. Wasu daga cikin malamanmu, Allah ya musu rahama, Allah ya ganar da su, suna da irin wayannan ɗabi'un, wayanda mu ɗaliban su mu ma mun fara kwaikwayon su da irin wannan. Duk abin da duk motsin malami ko motsin almajiri, sai ga ƙoƙarin yake sai an ji shi, ƙoƙarin yake sai an gani. Shehin malami Dr. Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo yana ba da misali, Yake kamar yadda yake kiran masu irin wannan ɗabi'ar da ahalus salafi, ahalus salfi, ahalus salfi. Akwai su yanzu, duk wani motsi ne babba da ƙarami sai an posta shi, sai an fit an ɗauka an tura. Ya ce sai ka ga mutum zai je aikin hajji ko umara, tun daga cikin jirgi ya fara ɗauka kashe hoto: "To ga mu mun shiga jirgi, don Allah a taya mu da addu'a." Fit an tura. An sauka, "To ga mu mun sauka," an ɓalla an tura. Ya sa harami, "To ga mu mun sa harami, muna buƙatar addu'a," an ɓalla an tura. "To ga mu muna kewaye Ka'aba." Duk ayyuka ne gaba ɗaya ga sunan yana tallarsu. Yana ko da zai dawo yana tunanin ya dawo da wata irin lada da gafara, alhali yadda ya tafi haka ne ya dawo. Kila ma ƙarin zunubai ma ya dawo da su maimakon ya samu lada. Saboda mi? Duk ya lalata ayyukan shi. Dan motsi ƙarami duk sai ya tallata shi. Da Allah, ba haka rayuwar mu take yau ba? Allah ya jarabci wasu daga cikin malaman mu yau da irin wannan ɗabi'a. Mu ma almajiransu muna nan muna ƙoƙarin kwaikwayon su da wannan. Duka Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan babban kuskure ne. Wannan ɗabi'a tana canye ma mutum ayyukan shi gaba ɗaya da ya kwashe shekaru yana yi ba tare da ya san yana yi ba. To don haka sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya muna jagoranci, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin littafin mu ɗan taɓa kaɗan, wato abin da kenan. Akwai abin da na mance da shi shine akwai wasu abubuwa da ake zaton suna daga cikin riya, amma kuma ba su daga cikin riya. Yana da kyau mu san su. Idan kai aikin alkhairi mutane suka gode maka, amma ba ka yi don su gode maka ba, to wannan godiyar da suka yi maka ba wai riya ba a kiran ta riya. An gane ko? Ba a kiran laisa haza riya an fa iza qasada bi ibadati wajhi Allah fa huwa ma'jur. In dai don Allah yayi wannan aikin, to zai samu ladashi. Sannan ka sanya kyawawan tuhahi, hulla mai kyau, takalma mai kyau, ka fito da kyakkyawar cika da kamshi, wannan ba a kiran shirya, shi ma ba riya ba ne. Wannan baya shiga cikin wannan layin abin da muka yi magana. Sannan ɓoye zunubai, wa adamu tahaddusu biha, ka ɓoye zunubanka, ba ka bayyanar da aikinka na laifi. Saboda mi? Fa ba'adun nasu yazunnu annaka la takuna mukhlisan hatta fa ba'dun nas yazunnu annaka hatta takuna mukhlisan la budda min al-ikhbar bizunub. Wasu mutane suna ganin cewa babu da za a yi ka zama mai ikhlasi sai ka dinga ba da labarin zunubanka. A to nahnu matlubuna shar'an bis satr, a shari'a an umarce mu da mu ɓoye zunubanmu. Don haka ɓoye zunubin ka ba riya ba ne, shi ba a lissafa shi daga cikin riya. An gane wannan ko? Daga cikin abin da ake ɗauka yana cikin riya alhali bai daga cikin riya, iktisabu shuhratin bi ghairi talabiha, mutum ya samu shahara ba tare da ya nemi shahara ba. Kamar wani babban malami da ya shahara, amma dai manufar shi amfanar da mutane da bayanin gaskiya da faɗa da ƙarya da raddi akan shubuhohi da watsa addinin Allah. Idan waɗannan ayyukan suka kasance malami yana yin su, sai shuhura ta zo mai tana biye da su, amma ba da niyyar ya samu wannan shuhura din ba, to wannan ba a kiran shirya. An gane wannan ko? To wannan sai mu kiyaye da wannan, waɗannan ba su daga cikin riya. To wai waɗannan alamomi ne ake gane mai ikhlasi? Malamai sun ce akwai alamomi guda bakwai da ake gane mai ikhlasi da su. Na farko, alhamasatu lil amali lid din, yanzu yana da hamasa ta aiki a cikin addini. Na biyu, an yakuna amalin sirri akbar min amalil alaniya. Mai ikhlasi zaka ga ko da yaushe ya yi kimanta aikin shi na ɓoye bisa ga aikin shi na bayyane. Na uku, ya zan almubadaratu lil amali wa ihtisabil ajr, yana gaggawa aikata aikin lada don ya kwaɗayin ya samu lada akan shi. Na huɗu, as-sabr wa tahammul wa adamu tashakki, abin da duk ya same shi na musiba ko na bala'i ko na jarabawa zai yi haƙuri ya ɗauka daga Allah ne. Baka jin ya tsegumta ma kowa, ai kaza ya same ni. Yana ɓoye jarabawar da Allah ya mishi, alama ce ta mai ikhlasi. Na biyar, alhirsu ala ikhfa'ul amal, kwaɗayi wajen ɓoye aiki. Mai ikhlasi yana son ko da yaushe ya za a iya ɓoye aikin shi kan wani ya gani. Na shidda, itqanul amal fi sirri. Mai ikhlasi na daga cikin manyan alamomin shi yana kyautata aiki ne na ɓoye, kamar yadda ɗan yake kyautata aiki ne na bayyane. Na wannan shine guda takwas kenan. Don haka wayannan suna daga cikin alamomin wato mai ikhlasi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Shi yasa za ku ga ina yawaita wannan addu'at, don ka yi iyaka ƙoƙarin ka na samun makanka ikhlasi, sannan ka haɗa da addu'a. Ko da yaushe duk aikin da za ka yi, roƙi Allah, Allah ya baka ikhlasi cikin wannan aikin, in dai aiki ne da ake neman yadda Allah a cikin shi, don kakka tashi ka yi tutar babu. Wannan hadisin, wannan littafin na Mustalahul Hadis da za mu fara yau shine Mustalahul Hadis lil Usaimin.
Littafi ne na mustalahul hadis da Ibn Usaimin wato yayi, littafi ne kuma muhimmin jiddan wa nafi'an insha Allah, yana da amfani sosai. Sai dai shawara da nake basuwa, ina ba wa 'yan uwana ɗalibai shawara, duk wanda yake so ya shiga karatu na ilimin mustalahul hadis, to shawarar da nake bashi, ya yi ƙoƙari ya haddace Muqaddamatul Baiquniya ko Manzumatul Baiquniya. Mutum ya haddace Baiquniya kafin ya fara karatun mustalahul hadis. Wannan yana da fa'ida ƙwarai, saboda ni duk kusan bayanai na farko da za a fara yi maka cikin mustalahul hadis, waɗannan abiyatu da shi mai Baiquniya yayi nazumin su, su ne za a fara maka da su. Ka san menene hadisi sahihi, hasanun, da'ifun, maudu'un, munkarun, wane ne wane ne, ka san su. To in ka haddace Baiquniyat, wajen zowa ka fara karatun mustalahul hadis din, mustalahul hadis din zai ma sauƙi, zai share maka hanya na ka fahimci karatun nan da kyau. Ka haddace Baiquniyat tare da fassararta da ma'anoninta da sanin ma'anarta. Don haka lalle yana da kyau mu haddace ta. Baiquniyat tana da wato ainihin baiti ina ga 34. Farkonta yana farawa da abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa min aqsamil hadisi idda wa kulla wahidin ata wa hadda awwaluha as-sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al yarwihi adlun dhabitun an mislihi mu'tamadan fi dabtihi wa naqlihi wal hasan al ma'ruf turqan wagadat rijaluhu la kas-sahih ishtahar wa kullama an rutubat al hasan qusir fa huwa ad-da'if wa huwa aqsamun qasr وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى، مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنبأني الفتى كذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسم. An gano wannan ko? To wannan duk yana daga cikin wato abiyat ɗinta. Azizun marwiyun isnaini aw salasa wa mashhurun marwiyun fawqa ma salasa mu'an'anun ka an sa'idun an karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam wa kullama qallat rijaluhu ala wa didduhu zaka allazi qad nazala wa ma adaftuhu ila al ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin wa mursalun minhu sahabi saqat wa qul garibu ma rawa rawin faqat wa kullama lam yattasil bihal isnaduhu munqati'ul awsal wal mu'tal as-saqit minhu isnani wal mu'tal as-saqit minhu isnani wa ma ata mudallasan naw'ani. Ko al-awwal al-isqat lish-shaykh wa an yanqula amman fawqahu bi an wa an wasani la yanquluhu lakin yasif awsafahu bima bihi la ya'rif وما يخالف الثقة فيه الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا إبدال راو ما براو قسم أو جمع إبدال راو ما براو قسم وقلب إسناد لمتن قسم والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية وذو اختلاف سندا ومتنا مضطرب عند أهيل الفن والمدرجات في الحديث ما أتت من بعد ألفاظ الرواة اتصلت وما رواه كل قرن عن قرين وما رواه كل قرن عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتهي. Yace muttafiqun lafzan wa khattan muttafiq wa didduhu fi ma zakarna muftariq mu'talafun muttafiqul khatt faqat wa didduhu mukhtalafun fakhsha al-ghalab wal munkaru al-fard bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu at-tafarruda matrukuhu ma wahidun bihi farad wa ajma'u li da'fihi fa huwa karat wal kadhibu al-mukhtala'u al-masnu'u ala an-nabi fadhalika al-mawdu'u. Mala ya ce wa qad atatka al-jawhar al-maknuni samaituha manzumat al-baiquni fawqa as-salasina bi arba'in atat abyatuha summa bi khairin kutimat. Baiti 34. Ya kamata duk ɗalibin musulun hadis a ce ya haddace wannan abiyat, ka haddace su tare da sanin fassarar su da kuma ma'anar su. To in ka shiga cikin karatun musulun hadis ko wani littafi zaka fara da su, insha Allah zai maka sauƙi. Malam ya ce al-qismul awwal min kitab musulun hadis. Musulun hadis ya ce ta'rifuhu, musammi ne ta'arifi na musulun hadis, shine ya fara da shi. Malam sai ya ce Na ba kuma fa'idatuhu, ka san menene fa'ida ta mustalahul hadis. Yace mustalahul hadis ilmun yu'rafu bihi halur rawi wal marwi min haythu al qabul war rad. Abinda ake kira ilimin mustalahul hadis, ilimin kanikancin hadisi shine ilimi ne wanda ake sanin halin marwaici, halin rawi wal marwi, halin marwaici da wanda aka ruwaito gare shi, min haisul qabul, ta fuskar shin za a iya karɓan ruwayan nan tashi, ta cancanci a karɓa, war raddu, ko kuma bata cancanci a karɓe ta ba, maida ta ya kamata a yi. Wannan shine wato ma'ana ta ilmin wato yu'rafu bihi halur rawi wal marwi min haisul qabul war radd. Wasu suka ce kuma huwa ilmun bi usulin wa qawa'idin yu'rafu biha ahwal sanad wal matan min haisul qabul war radd. Duk dai ma'ana guda ce. Malam ya ci gaba da cewa fa'idatuhu, menene fa'ida ta mustalahul hadis? Sanin ilimin gyaran hadisi, kanikancin hadisi, menene fa'idar shi? Malam ya ce ma'arifatu ma yuqbalu wa yuraddu min ar-rawi wal marwi. Abinda a fa'ida ta neman ilimin mustalahul hadis, ka san abin da ake iya karɓar shi, ya cancanci a karɓa don ya cika sharuɗan karɓa na ruwaya, da wanda wato ake karɓa daga marwaici, wato marwaici zai karɓa daga wanda ya ruwaito. Shine ma'arifatu ma yuqbalu, sanin abin da ake karɓa, wa yuraddu, a mai da shi, minar rawi wal marwi, daga mai ruwaya da wanda aka yi ruwaya gare shi. Shin ya cancanta a karɓi wato wannan ruwaya ko bai cancanci a karɓe ta ba? Shine abin da ya shahi as-sanad wal matan, isnadi da matani, dama su ne ake magana. Don haka ɗanɗano na ilimin mustalahul hadis shine samaratuhu, ko ka ce gayatuhu, shine tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadis, tantance, tace hadisai marasa lafiya daga hadisai ingantattu, ka iya ciro hadisai masu lahiya daga gurɓatattun hadisai. Shine ɗanɗanon ilimin hadisi, wato wannan ilimin da ake so wato mutum wato ya koye shi. Mala ya ci gaba da cewa alhadis, alkhabar, al'afar, alhadis al-qudusi. Wayannan abubuwan guda uku yana da kyau ka san su, kuma ka san menene ma'anarsu. Alhadis, me ake kira alhadis? Mala ya ce ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin. Bakin nan ko duk abin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin, nazanci, Annabi cewa ya ce kaza, an gane ko? Ko na ji Annabi ya ce kaza, au fi'ilin, ko aiki, Annabi ya aikata kaza, au taqririn, ko an yi kaza gaban Annabi bai hani ba, au wasfin, ko Annabi ya siffanta kaza da kaza. To wayannan duk ana kiransu alhadis. A luga ta Larabci in an ce alhadis, aljadid, shi wannan sabon abu ake nufi ko? Amma dai ga istilahi kun ji wannan ana jam'i ne da ahadis. Alhadis mufrad ne, jam'in shi sai ya zama ahadis, an gane ko? Ala khilaf alqiyas. Wasu ka ce ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin. Malam ya ce aw wasfin, amma wasu malamai suna cikawa aw wasfin khulqi aw khalqi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta na ɗabi'a ko kuma na halaye, an gane wannan ko? To wannan shine ake kira hadisi. To sai alkhabar, me ake kira alkhabar? Yace bi ma'anar hadis. Ita kuma alkhabar tana da ma'anar hadis. Fa yu'rafu, dan haka ana ta'arifin shi da bima sabaqa fi ta'rifil hadis. Duk ta'arifin da aka bawa hadisi shi za a bawa alkhabar, saboda mi? Duk guda ne. Wa qad yuradu bihi ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam muqayyadan, amma ana nufi da shi abin da aka jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam muqayyadan, an takaici wannan abin cewa ga Annabi kawai aka jingina shi. Fa yuqalu, sai a ce wa fil asari an Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce, afwan ko na yi tsallake ko? Wakila suka ce alkhabaru ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake kira alkhabar duk abin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ila ghairihi, haka nan wani Annabi, fa yakuna a'ammu min alhadis wa ashmal, sai ya kasance ma'anar shi ta hi gamewa, ta hi wato faɗaɗuwa, ta hi wato ainihin faɗi bisa ga ta hadisi. Saboda shi alkhabaru duk abin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aka jingina shi zuwa ga wani annabi, sahabi ko tabi'i ko makamancin shi, an gane ko? To duk ana kiran shi alkhabaru.
Kaga kenan alkhabaru ma'ana ta ta fi faɗi bisa ga ta alhadis, don ta alhadis ita duk abin da aka jingina ga annabi shi kaɗai, muƙayyadan, an ƙayyade annabi kawai, kila aiki ne ko kuma mi zance ne ko tabbatarsuwa ko kuma siffantawa. To sai al'asar. An gane ko? Mun ji alhadis, mun ji alkhabar, duk ma'anarsu guda, illa dai shi hadis ba a jingina shi ga kowa sai ga annabi, fi'ilan wa qawlan wa taqriran wa wasfan. Amma alkhabar ana jingina shi ga annabi, ana jingina shi ga wani annabi. An gane ko? Shi yasa suka ce muradifun lil hadisi. An gane ko? Suka ce duk iri guda ne, ba su da bambanci. To al'asar ko kuma a ce yana da kama da hadisi, don akwai inda suke rabuwa. Inda suke rabuwa, shi asar ana, khabar ana jingina shi ga wani annabi, sabanin hadisi shi ko ba a jingina shi ga wani annabi sai ga annabi shi kadai. Shi kuma al'asar ma udifa ila sahabiyyu aw tabi'iyyu, duk abin da aka jingina shi zuwa ga sahabi ko tabi'i. An gane ko? Wa qad yuradu bihi ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallam muqayyidan, ana nufi da shi duk abin da aka jingina zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙayyade. Fa yuqalu, sai a ce wa fil athari anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a athar da aka samo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kenan asar duk abin da aka jingina shi zuwa ga sahabi ko tabi'i, amma duka dai ana nufi da shi abin da aka jingina, ƙarshen jinginawa za ta jingini zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙayyade. To sai alhadisul qudus. An gane ko? Asar kamar yadda muka ce, wato marawa an sahabatu wat tabi'ina min aqwalin wa af'al, ko duk abin da aka amso daga sahabbai daga tabi'ai na zance ko ayyuka shine asar. Wasu sun ce muradifin lil hadis, duk ɗaya yake da hadis. Shi ko hadisul qudusi, hadisul qudusi shi ko malam sai ya ce ma rawahu nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito ko an rabbihi ta'ala, ko daga ubangijin shi madaukakin sarki. Wa yusamma aidan alhadisul rabbani, haka nan ana kiran shi alhadisul rabbani. Wal hadisul ilahi, kuma ana kiran shi alhadisul ilahi. An gane wannan ko? Wannan ita ce ta'arifin shi. Wasu ka ce ma nuqila anin nabi sallallahu alaihi wasallam ma isnaduhu iyahu ila rabbihi azza wa jalla, abin da aka ciranto daga annabi sallallahu alaihi wasallam tare da isnadin shi zuwa ga ubangijin shi azza wa jalla. Misaluhu, ya ce misalin shi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi ta'ala, cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijin shi wanda wato girmansa ya buwaya ya ɗaukaka, annahu qala: ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu hina yazkuruni, fa iza zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu. Wannan yana daga cikin wato misalai na hadisul qudusi. Wa martabatul hadisul qudusi, mala ya ce abin da an mataki na hadisul qudusi bainal qur'an wal hadis wan nabawiyyu, ya za mu jerantar da matakai na nau'in nan abubuwan guda uku? Hadisul qudusi, me matakin shi, me fifikon shi ko darajar shi tsakanin shi da qur'ani da hadisin annabi? Malam sai ce fal qur'anul karimu yunsabu ila Allah ta'ala lafzan wa ma'ana. Shi qur'ani ana jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, lafazin na Allah ne, ma'anar duka ta Allah ce, babu aikin annabi ciki. Wal hadisun nabawi, shi kuma hadisi na annabi, yunsabu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ana jingina shi zuwa ga annabi lafzan wa ma'anan, lafazin na annabi ne, ma'anar ta annabi ce. Wal hadisul qudusi, shi ko hadisul qudusi yunsabu ila Allah ta'ala ko, okay, afwan, na farko muka ce alquran ko, qur'ani ana jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki lafzan wa ma'anan, lafazin na Allah ne, ma'anar ta Allah ce. Hadisun nabawi yunsabu ila annabi sallallahu alaihi wasallam lafzan wa ma'anan, hadisin annabi ana jingina shi ga annabi ga lafazi da ma'ana. Wal hadisul qudusi, shi ko hadisul qudusi yunsabu ila Allah ta'ala ma'anan la lafzan, ana jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, ma'anar ta Allah ce, amma lafazin ba nashi ba ne. Lafazin nawa ne? Na annabi ne. An gane bambancin su ko? Qur'ani lafazi da ma'ana duk na Allah na, hadisi lafazi da ma'ana duk na annabi ne.
Shi ko mi hadisul qudusi lafazin na Allah ne. Afwan, ma'anar ta Allah ce, amma lafazin ba na Allah ba ne. Magana ba ta Allah, lafazin ma'anar ba ta Allah bace, amma ma'anar ta Allah ce. Walizalika la yuta'abbadu bi tilawatihi, a dalili da haka ba a yin bauta da karatun shi. Hadisul qudusi ba shi wa ka zo sallah ka kare karatun Fatiha, wala dallin, amin, sai ka ce to, sai ka ce mi? Ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu hina yazkuruni wa in wai da nuhin kana karanta shi matsayin ibada. A'a, ba a karanta shi cikin ibada. Yace ba a bauta da karatun shi lafzan. Wala yuqra fi salat, sannan ba a karatun shi cikin sallah. Walam yahsul bihi tahaddi walam yunqal bitawatur, sannan ba a ciranto shi da tawaturi ba, kama nuqila alqur'ani, kamar yadda aka ciranto Qur'ani da tawaturi. Za mu ji menene tawaturi. Bal minhu ma huwa sahihun wa da'ifun wa mawdu'un. Cikin dai hadisi, wato cikin wato ainihin hadisul qudusi, ana samun hadisi sahihi, ana samun da'ifi, ana samun maudu'i. Duk za mu san ma'anar meye sahihi, menene da'ifi, menene maudu'i, duk za mu ji ma'anarsu. A takaici dai, alfarqu bainal hadis al-qudusi wa bainal qur'an, abin da bambanci tsakanin hadisul qudusi da Qur'ani, don duk zancen Allah ne ko? Annal qur'ani mu'jizun bi lafzihi, shi Qur'ani mu'jiza ce ga lafazin shi. Wa muta'abbadun bi tilawatihi, ana bauta da karatun shi. Wa yushtaradu fi isbatihi at-tawatur, kuma an sanya sharadi kahin hadisin ya tabbatu sai an samu tawaturi. Kahin Qur'ani ya tabbata, ruwaya ta Qur'ani ya tabbata, sai an samu tawaturi, ta kai haddat tawatur. Me haddat tawatur? Zamu ji shi. Wal hadisul qudsi la yusafu bil ijaz, shi ko hadisul qudsi ba a siffanta shi da mu'jiza. Wala yuta'abbadu bi tilawatihi, ba a bauta da karatun shi. Wala yushtaratu fi subutihi at-tawatur, ba a sharɗanta tawaturanci a cikin tabbatuwar shi ba. Don haka hadisai kudusai aksaru min 100, akwai su sun hi 100 wayanda aka ruwaito. Daga cikin su mun ba da wannan ana inda zanna abdi bi ko. Daga cikin su akwai ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ga sunan dai, yana da sigogi guda biyu. Duk inda hadisul qudusi ya zo da siga biyu yake zuwa. Ko dai a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, manzon Allah ya ce cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijin shi mai girma da ɗaukaka, sai a kawo hadisin. Ko kuma ruwaya ta biyu ta zo qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fi ma rawahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da manzon shi ya ruwaito daga wurin shi. Wannan su ne ruwayoyin da yake zuwa. Duk inda ya zo zai zo da waɗannan sigogin guda biyu. Kuma kula da lokaci, ina ganin nan ya kamata mu tsaya. Insha Allah, in Allah ya kai mu wani sati, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dama in kun lura, littafan da aka bamu da wahala su mu iya karkare su cikin waɗannan karatun da muke na sati-sati. Sai dai kamar yadda ni na tsara na littafi, na kasa shi kashi uku. In dai mun samu kashi guda ya shiga, to alhamdulillahi. Sauran kashi biyu, zuwa bayan sallah sai ka je ka samu malami ka karasa gaban shi. Insha Allah za mu dinga ɗaukar abin a hankali ta yadda fa'ida za ta haɗe. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya muna jagoranci. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da sunayen sa tsalkaka da siffofinsa maɗaukaka. Dukkanin taron mu nan muna da buƙatoci na alkhairi, Allah ka biya muna buƙatocin mu na alkhairi. Allah, duk wanda yake da damuwa, Allah ka kuranye mishi damuwar shi. Bawan Allah nan da ya ɗauki nauyin wannan bidiyo da ake ɗauka kamar yadda kuke gani, a wato da ake da Sautul Huda suka zo suna ɗauka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ka san buƙatar shi ta alkhairi, ya Ubangiji ka biya mishi buƙatar shi na alkhairi, mu ma ka biya mana namu. Shi ma dan uwa da yake mana wannan ɗaukar ta da ainihin wayar shi ta kan shi, muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.